Ci gaba da yi na wato samar da wutar lantarki a garin Difa, biyo bayan matsalolin da aka yi fama da su a kwanakin baya na tsinkewar wutar ta lantarki. Abokin aikinmu Abdulrahman Bukari ya yi ƙoƙarin haɗa muna wannan rahoto a kai.
Wannan ziyarar da gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya kai a ranar Ladi a nan cibiyar Centrale La Nigelec Difa ta ba shi damar ganin gurfa guda biyu da magabatan koli suka aiko zuwa ga garin Difa domin magance matsalar karamcin wutar lantarki da ake fuskanta a yau da watanni da dama. Matsala wadda ta kawo cikas kan zancen tafiyar da ayyuka da dama na tattalin arziki.
Kun san yau da kamar mako 2 mun zo nan wurin, mun tarro wani abin al'ajabi, shine cewa group ɗin da suke ba mu wuta sun gaji, kuma ƙarhinsu bai kai ba bukatun da gare mu na wutar lantarki. Mun isar da sako zuwa shugaban ƙasa, zuwa ga prime minister, zuwa ga Nigelec. To yau sai mu ce alhamdulillahi, kukanmu an ji shi kuma an shahe mana hawaye. Ga sunan group guda biyu wanda suna da yaunin mega 3 sun zo don su taimaka mana. Zau wasu zai sa mutane za su samu wutar lantarki fiye da 'yan watannin da suka shuɗe baya. Mutane za su samu wutar lantarki a wajen masana'antunsu, za su samu wutar lantarki a gidajensu, za su samu wutar lantarki a makarantu saboda yara su yi karatu. Don haka da sunan al'umma gaba ɗaya muna isar da sahihiyar godiya ga shugaban ƙasa, ga prime minister, da kuma ita kanta DG Nigelec da mutanenta waɗanda suka yi matuƙar ƙoƙarin ganin sun shahe mana hawaye. Ko da yake dama wannan abu ba abu bane wanda yake bamu mamaki, mun san daman za a yi haka, saboda Allah ya bamu shugabanni waɗanda kullum suna shuraren mu, suna so su ji menene kukanmu, kuma sukan yi bakin iyakar ƙoƙarinsu su shahe mana hawaye.
Zuwan wannan gurfa guda biyu wani babban ci gaba ne dai a nan cikin garin Difa, a ganin yadda ayyukan tattalin arziki za su falfado, wannan kuma bayan watanni da dama da suka raunana.
Bayan wannan ziyara ta gwamna, al'ummar garin Difa su ma sun haɗu da abokin aikinmu Abdulrahman Bukari, inda suka yi masa bayanin ra'ayoyinsu da kuma farin cikinsu da ma godiya da alasan barka zuwa ga magabatan ƙasa da suka yi ƙoƙarin shafe musu waɗannan hawaye kamar haka.
Kowa ya san lokacin da muka yi na wahala na rashin wuta a garin nan. Ka tafi hospital babu wuta, kana cikin bironka babu wuta, cikin gari babu wuta. Yau wanda ya yi maka wanga abu, ni za ka ce in ba ka gode mishi ba? Wallahi muna miƙa godiya mu da godiyar jama'a na garin Difa gaba ɗaya a wajen mu, su ne shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da shugaban gwamnati Premier Minister Nika Nuhi Ali Muhammad Zeine. Muna matuƙar godiyar mu, muna miƙa musu matuƙar godiyar mu bisa abin da suke muna.
Za mu gode ma Excellence Monsieur le Président de la République du Niger, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ƙoƙarin da ya yi yana nan ya mana shi saboda jama'a. Gashi alkawalin shi Ubangiji ya zo da daidai lokacin da jama'a suke buƙata. Ba abin da suke yi ba don kansu ba, ba don wani ba, don jama'a ne. Abubuwan da suke gaya mana ya kamata mu sa a kanmu. Gwamnanmu na Difa, za mu ba shi sako, saƙon Difa ya kai mana shi sama, mu gaba ɗaya da na karkara da na birni. Ya kai ma Excellence Monsieur le Président de la République du Niger, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, da Ministre Kish da sauran mambobi wanda suke kula nan.
Yau